Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin sabon shiri na Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da tambayoyinku inda muke aike su ga shehin malami Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, wanda yake amsa tambayoyinku tare da ba da fatawa akan haka. Kafin mu shiga cikin tambayoyin mu fara karanto su, malam sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ga masu son ko kuma ba da gudunmuwarsu a cikin wannan shiri ko ɗaukar nauyi, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Waɗanda suka ba da gudunmawa kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Malam, tambaya ta farko aka ce, menene hukuncin mutumin da yake shan nonon matarsa daga wani bawan Allah?
A'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko yake cewa menene hukuncin mutumin da yake shan nonon matarsa? Ya halatta. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum. Matanku gonakinku ne, kuna iya zo musu duk yadda kuke so. Akan haka babu wanda ya hana ka ainihin ka sha nonon iyalinka. Haka ita ma babu abu ɗaya ɗaya ne shari'a ta ƙayyade kusantar iyalinka ta duburarta, shi kaɗai ne haramun. Amma duk abin da za ka ji daɗi da matarka Allah ya halatta da shi. Haka ita ma duk wanda za ta ji daɗi da kai Allah ya halatta.
Na'am.
Aure hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna.
Na'am.
Ku suturan matanku ne, matanku su ku suturar su ne, su ma suturar ku ne. Sai da haka halacci ya halatta, kuma wallahu alam.
To, mai tambaya ta gaba Muhammad ya ce, na yi noman riɗi kuma an ce zakkarsa ta bambanta da sauran ta kayan amfanin gona. Shin yaya abin yake?
Zakar riɗi in dai ainihin ruwan sama ne aka noman da shi, ushiri za a bayar kaso ɗayan goma. Abin da ka samu kasa shi 10 ka ba da kashi ɗaya ka ɗau tara. In kuma kai ka ba shi ruwa da inji, za ka kasa 20 ka ba da kashi ɗaya. Wannan shine in dai zakka ce ta kayan gona, ko ushiri ko nisful ushiri, ko kaso ɗayan goma in ruwan sama ne baka wahala ba Allah ne shayar da shi, ka kasa 10 ka ɗau tara ka ba bayan Allah ɗaya. In kuma kai ka wahala inji ka siyo ko da jikinka kake ɗebo ruwan kana zubawa, ka kasa 20 ka ba da ɗaya. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba ya ce, Malam Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Mace ce ta ce, menene ya wajaba a cikin sallah wanda idan mutum bai yi ba sallarsa ta ɓaci? Daga Zainab Isa Gombe.
To ai suna da yawa malama. Ainihin amma dai abin da ya fito ƙarara dole sai an yi alwala. Ita alwala ta wuce wajibi, sharaɗi ce.
Na'am.
Kuma dole ainihin sai an karanta Fatiha, dole sai an yi ruku'u, dole sai an yi sujjada, sai an ɗago daga sujjada. Suna nan don da suke dole sai an yi su sallah ke tabbata. Sai an yi zaman tahiya, sai an yi tahiya. To suna nan wanda ainihin babban abin da ya fi kamata ainihin da a ce ke ce kika ce na bar abu kaza, to sai a gaya maki matsayinsa a musulunci. Amma za a zana maki gaba ɗaya wannan ƙaramin lokacin ba zai yi ba. Amma almuhimmi dai, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ki koyi yanda manzon Allah yake sallah, ki sallah haka manzon Allah ya ce. Kowa ya sallah yanda yake sallah. In kika yi sallah yanda manzon Allah yake sallah, kin shigar da wajibi, kin shigar da farilla, kin shigar da mustahabi. Sallar manzon Allah cikakkiya ce, cikakkiya ta ko ina, babu nuqsani. To amma da ke ce kike ce ban yi bi abu kaza me matsayin, sai a baki amsa.
Amma in a dunkule ne, ki je ki karanta sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ki sallah kamar haka, to insha Allah baki da matsala, kuma wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba, ko kuma in ce wani bawan Allah ne daga ƙasar Libya, ya ce wani malami ya ɗauki Alƙur'ani da yawa, sai ya tafi bayan gari cikin wasu dutsuna, sai ya zuba ƙur'anan a ciki.
Haka.
Malam, don Allah a ja hankalin mutane dangane da irin mutanen.
To wannan ba wani abu ne, irin masu kawo wannan shedanu ne, bokaye da shedanu suke haɗuwa suke kawo wannan. Amma abin da bai sani ba, Qur'ani ai magana ce ta Allah, sifar Allah ce, ya zai da ita? Yaya za ka yi da ita? Idan ka faɗa ma Qur'ani, sai dai masu Qur'ani su ji haushi, amma baka rage Allah da komai ba, ba abin da za ka iya yi. Maganar Allah ce, sifar Allah ce. Bambancin maganar Allah da bambancin maganar da ba ta Allah ba, kamar bambancin Allah ne da wanda ba Allah ba. Maganar Allah sifarsa ce, magana ta ƙare, ba yanda zai da ita. Amma ma wanda suke musulmi suka gani za su ji ba daɗi. To amma duk wannan illa tana tasowa daga shedanu bokaye da suke hudda da ainihin masu zuwa gurinsu, a ce je ka yi kaza, ko ka taka Ƙur'ani, ko ka yi masa kaza, ko ka yaga kaza, ko ka sa masa najasa, ko ka an kwanan baya a cikin ƙasar nan aka ce, amma sai aka je aka sa Ƙur'anai. Duk ba wani ba ne, shedanun aljanu ne suke faɗa da shedanun mutane. To ce a jakun ne ka bari a karon kalla, ba abin da za ka iya yi. Allah shi a wadace yake, bai wadatar, bai buƙatar komai gurin kowa. Ba ka iya rage Allah da komai, wallahi ba ka iya rage Allah da komai. In ka gane wannan ka huta. Jan kunne kuma dai haramun ne, karewa ma shi ya wuce haramun, kafirci ne. Taɓa Qur'ani kafirci ne, taɓa manzon Allah kafirci ne, wannan kaulan wahidan. A bari a zauna lafiya, an ba haka ba wallahi za a haɗu da Allah cikin rashin imani, za ka mutu kafiri, wanda da kai da wanda bai sallah ko kana sallah duk ɗaya ne a gurin Allah, kuma wallahu a'lam.
To Allah ya tsare mu. Mai tambaya ta gaba ce salam, mace ce ta ce salam malam, mijina ya kasance yana ƙaurace min a duk lokacin da muka samu saɓani. Ko da na bashi haƙuri baya kula ni. Yaya zan yi? Daga Binta Sadiq.
To na fi ganin cewa laifinki ne Malama Binta, tunda har kin san kina son sa, wannan saɓanin ki magance shi mana. Duk abin da aka ce an yi an maimaita, to yana nuna akwai ganganci. Tunda har kina son sa, har kika yi wannan tambaya, to ya kamata a ce ke ki maganin saɓanin. Abin da ke masa wanda yake jin zafi ke ƙaurace maki, to ya kamata a ce ke kin ƙaurace ma wannan abun, kin yaƙi wannan abun. In na daina ne kin daina, in kika daina, tunda shi ne illa, to za ki ga shi ma ya daina. Kai kuma bawan Allah ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. An-nisa'u fitnatun wa ashaddu fitnatuhunna adam istighna'i anhunna. Mata asalin su fitina ne, amma wani mai hikima ke cewa ka san fitina da tafi fitina, adam istighna'i anhunna, rabin ba a iya kuma zama sai da su. Tunda haka Allah ya kaddara, ja'alna ba'adukum li ba'adan fitnatan atasbiru, mun kaddara sashin ku da sashi za su jarabu da juna. Mun yi haka don ga za ka yi haƙuri ko za ka yi ba. Ke ki daina, sai kuma aka roƙa Allah ka yi haƙuri, tunda haka Allah ya kaddara su fitina ne in babu su, kuma zama da su ya fi su zama fitina mafi girma. Ka zauna ba mace, to gara fitina zama da ita. In ka rabu da ita wata za ka nemo, ita ma mace ce. Ina ba ku shawara ku biyun, ke ki daina abin da ke kawo sabanin, kai kuma ka yi haƙuri, sai ku zauna lafiya, kuma wallahu a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar ta fito daga wani bawan Allah, ba mamaki ko mijin nema, ya ce na kasance ina da matsanancin fushi. Wace addu'a ya dace nake yi don rage yawan fushin?
Duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci ko yana alamun zai ɓaci, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba maganin da yafi wannan. In kuma kana tsaye, to ka yi ƙoƙari ka zauna. Idan kana zaune ka kwanta. In amkana, in zai yiwu, ɗauki ruwa ka yi alwala, nan ma zai ƙara, za ka ƙara samun lafiya. Ka tashi kuma ka yi nafila raka'a biyu. To in ka ɗauki wannan, Allah za ka raba da shi. To amma da ka ji motsin ɓacin rai, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Domin me yasa? Shi fushi daga shaiɗan ne, shaiɗan kuma daga wuta ne. Maganin wuta ruwa.
Maganin wuta Allah. Ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ka ɗebi ruwa ka yi alwala, to ka gama da shi. Su ne maganin shaiɗan.
Na'am.
Alwala ambatan Allah. Ruwa shaiɗan asalinsa aljani daga wuta ne, wuta kuma maganin ta ruwa. Ka ɗebi ruwa ka ce bismillah, ka yi alwala, ka haɗa magunguna biyu, to ka gama da shi. Kuma wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Ga masu son dai ɗaukar nauyin wannan shiri ko ba da gudunmawar ku a kai, za ku iya kiran lamba 08096399266. Shirin zai ɗora. Mai tambaya wannan saƙon ko kuma wannan tambayar ta fito ce, Malam Allah ya ƙara maka lafiya. An yi min sata a shagona kuma akwai wanda nake zargi da hakan. Idan na yi masa addu'a mummuna babu laifi? Daga Shafi'u Haruna.
To idan kai addu'a kan wanda yake zargi ko kuma kan wanda ya maka sata, abu biyu ne na akar wakalla. Wanda ya maka sata daban, wanda ke zargi daban. Komai ƙarfin hankalinka, komai basirarka, kana iya zargi wata rana ya zama ba daidai ba. To kana zargin cewa Musa ne ya yi min sata, sai kama tsinewa Musa, kuma wannan Musan ba ka yi daidai ba. Amma shin an mun sata, shin zan iya mummunan addu'a kan wanda ya mun sata? Wannan shi layin daidai yake, daidai yake. Amma da za ka yi addu'ar, sai Allah ya bayyana maka shi. In addu'a za ka yi, don kai kuma ka ce mummuna za ka yi, Allah ya bayyana maka shi, kai kuma kaga ba addu'a ce mai kyau, mummuna ce. To ala ayi halin shi dai zargi abu ne mai hatsari. Kar ka yarda da zargin mutum ka dora masa laifi, wallahi zai saba. Duk in dai zargi ne, komai kusancin sa wata rana yana saba, wani kuma a dace da daidai. To amma mutum ya cuce ka, za ka iya addu'a. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli, sai Allah ce illa man zulima. Allah baya so ka ringa magana da bata dace ba akan wasu, sai ce illa man zulima, sai dai sun zalunce ka. Manzo Allah na cewa fa inna li sahibil haqqi maqalun, duk wanda aka cuce shi yana dama yayi magana. In kana tabbas har hukuma kana iya gayawa. In akwai karina, akwai shawahid, akwai karina. Domin alqarinatu bi manzilati shuhud. Ana hukunta mai laifi ta hanya uku ne. Ko ta hanyar farko dai, ga shaidu sun ga ya ɗaukar maka kaya, za a hukunta shi. Ko hanya ta biyu, shi ya ce ni na ɗauka, shine alƙirari kenan. Hanya ta uku kuma sai ƙarina, ita ce suka ce alƙarinatu kashuhud, alƙara'in kashuhud. Aka samu ƙarina, abu mai kama da abu ya faru, ya cika sharuɗa, wannan ana ba shi hukuncin daidai da an gani ɗin, daidai da ya faɗa. To kai kuma cikin guda uku nan babu ko ɗaya, ba ka fara la'ana a kansa ba, sai dai ka yi addu'a akan wanda ya ɗaukan maka, amma ba shi wanda ke zargi ba.
Na'am.
In shi ne kun yi muwafaka, in ba shi ba ne ba, dama ba da laifi. Wancan ya taɓa ka, shari'a ta yarda cewa ka yi addu'a akan wanda zalunce ka, Allah ya gajiyar da shi ya dawo maka da haƙƙinka, ko Allah ya kama shi. Wannan ya halatta a musulunci, kuma wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Maryam Isa ta ce Malam tana yi maka fatan alkhairi. Sannan Malam, na tafi Saudiya na bar mijina ba tare da umarninsa ba. Amma na yi hakan ne saboda ya sake ni tunda ba na son shi.
Haka.
Shin yana da haƙƙi a kaina?
Haƙƙi kai, ke ma kin san yana da haƙƙi. Ke da ke cewa ki gaya masa ba? Tafiyar taki ma laifi ce. Me zai hana ba kiya son sa ki gaya wa iyayenki ba na son sa? Musulunci addini ne da bai yadda ka cuci kowa ba. Musulunci bai yadda a cuci mace ba. Da kuma musulunci bai yadda mace ta cuci namiji ba. Me yasa da ba kiya son sa ba ki gaya iyayenki ba? In sun ki ɗaukan mataki ki je ki gaya wa alƙali. Ya ka ci ya ce ki yi haƙuri, ka ce a ke fa ba kiya son mutumin nan. Me yasa ba kiya son shi? Sai ki faɗi dalili. To tun da ke ce ba kiya son zama da shi, za ki biya shi haƙƙi abin da ya kashe. Shi kenan ki nema kuɗinsa ki bashi. Me kake tafiya wata ƙasa wata duniya da auren wani? Kin yi mummunan sabon Allah Malama Maryam. Wallahi ki ƙoƙari ki zo ki sauke wannan nauyin, saboda ajali yana tafiya, kwanakin ki yana tafiya. Ba mamaki shi yanzu idan kwanansa ya ƙare ko naki ya ƙare, kika tafi da wannan matsalar lahira. Matsalar za ta yi maki yawa. Ki yi ƙoƙari ki zo ki same shi, ko in akwai illar da zai gyara ki so shi ya gyara.
In babu ba ki ƙaunar shi, sai ki ba shi kuɗi ya je ya auri wata, a zauna lafiya. Amma ki zauna da wata ƙasa da auren wani, wallahi akwai laifi mai yawa ma, kuma wallahu a'lam.
To, masha Allah. Habibu Isa Libi ya ce, Malam, zan iya shan maganin ƙarfin maza don biya wa matata buƙata?
Yin hakan daidai ne a musulunci. In ka haka ma dan ka biya mata buƙatarta, wallahi sai Allah ya baka lada. Domin ita mace muhsana, in aka ɗaura mata aure da kai, ta zama muhsana karariya, za ka kare mata mutuncinta da sha'awarta. Haramun ne ka bar matarka ta dinga fita da sha'awa, haramun ne, haramun ne a musulunci. In baka da lafiya, kar ka tambaye kowa, ka je ka nemi magani, ba sai ka yi fatawa ba. Kai ka san baka biya mata buƙata, to ina ta samu wannan kariya? Tsakanin alaƙar namiji da mace, in ta fita waje za ka sa ta sha'awar wani, tana gida ma za ta iya sha'awar wani, bare kuma wani abu ya sa ta fita. To amma ka kare mata sha'awarta, ko cikin mutum nawa ta bi ta wuce, ba dai su ake mata ta shiga cikin maza ta wuce ba, ko cikin mutum nawa ta wuce ba ruwan da tunda ba ta da sha'awa. Shine muhsana ɗin mai aure, ka kare mata mutuncinta.
Na'am.
Sai da Malam Isa, ya halatta ka sha magani ka kare martaba iyalanka. Wannan shine ma abin da Allah ke so. Wani malami yana cewa idan matarka na da sha'awa, to in dai har lafiyar kalau za ka iya wuni tare da ita, ya ce wajibi ne ka tsaya sai ka biya mata sha'awarta. Abu ɗaya ya kawo zuwa biyu, ya ce matuƙar in ka fara saduwa da ita ba za ka kamu da rashin lafiya ba, matuƙar ka kama saduwa da ita ba za ka cutu a addini ba, to wajibi ne ka tsaya na in wuni za ku cur tare da ita sai ka cire mata sha'awarta. To rashin yin hakan ya sa wasu matan su kuma, musamman mace da take auren wanda ke da ɗan kuɗi ko wani abin wadata, tana da sha'awar tari ba biyan buƙata, amma ta yarda ta tsaya ta samu abin duniya gurinsa, ta je waje ta biya bukatarta. Haramun ne, kashe ƙasa ne, wallahi a daina, kuma wallahu alam.
To, tambaya ta ƙarshe a wannan mako ya ce, salam malam, wanda ya auri mace a matsayin budurwa, ranar da ta tare ya ga saɓanin haka, ma'ana ba budurwa ba ce, shin ya halatta ya ci gaba da zama da ita? Alhalin lokacin da za a ɗaura masa auren, an ɗaura masa ne a matsayin budurwa.
Ai budurci hanyoyin da ake rasa suna da yawa. Wata in ta riga ta daɗe da balaga, za ta iya ko garin tsallaka wani guri ko wani sanadin yana iya mai da ita ta zama mace. Amma wannan tun da ba gani kai ba, kai ko maje kama can ɗin ko maje kama zina ta yi, tambayar ka ya halatta ka zauna da ita? Matuƙar ba ta da ciki ya halatta ka zauna da ita. Ake auren karuwa? Karuwa tana ɗakinta, in ta ce za ta yi aure ta je ta yi istibra'i, ya halatta ka aure ta. To bare wannan dan tana budurwa ka same ta da abin nan, ka same ta a matsayin bajawara, wannan haramcin aure dai babu. Allahumma abu ɗaya ne, sai dai in kai ka tabbatar da akwai wani abu a cikin mahaifarta, to haramun ne a aure cikin wannan, sai an dakata ta haifa abin da ke cikin mahaifarta, ta je ta yi idda ko istibra'i, to sai ka zo ka aure ta. Amma za ka ji dai ba daɗi, musamman ma wannan ƙarshen duniyar ta yanzu. Za ga ana wannan boka yana cewa a yi zina da yara ƙananu. Fyaɗen nan da ake yi gaba ɗaya yara ake yi wa, wasu 'yan shekara 10, wasu ƙasa da 10, wasu 11, 12, duk daga bokaye ne masu hulɗa da aljanu. In ka samu yarinya 'yar shekara kaza za ka yi kuɗi ko za ka samu muƙami kaza, shi wancan da mahaukaci ne sai yadda. Akwai wani lokaci da aka samu wata yarinya aka tafi fyaɗe tana kan gado 'yar shekara 4, gadon asibiti, 'yar shekara 4. In ba boka ba zai sai a wannan baƙin Allah. Da dama yana nan yanzu an mai da yara ƙananu mata, ba su san menene matantaka ba, amma an zo an masu fyaɗe an mai da su mata. Wadda da ka samu wannan a cikin ƙaddara aure, sai a ce aure babu shi, aure yana nan, kuma wallahu alam.
To, da wannan tambayar muka kawo ƙarshen karanto tambayoyin a wannan mako. Kada dai ku manta, ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da buƙata ba da gudunmawa ko kuma ɗaukar nauyin shirin, zai iya tuntuɓar lamba 080 9639 9266. Malam, sai ai sallama ga masu kallonmu zuwa mako na gaba idan Allah ya kai mu.
To, a ƙarshe muna ainihin fata da addu'a Allah ka sa wannan isar da saƙo ya amfane mu duniya da lahira. Allah ka sa mu tabbata wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda kuka ji wannan saƙo, manzon Allah ne ce balligu anni walau ayatan. Hukuncin Allah ko ɗaya ne ku isar min da shi, ni ne manzo na ƙarshe. La nabiyya ba'adi, bayana babu wani annabi. Sai ce al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su suka gaji annabawa, ku isar da saƙon nan. Muna isar da wannan saƙo kamar yadda shi Malam Abubakar ya ce, wanda zai taimaka isar da saƙon nan, ƙofa abu da take. Abinda za ka iya ka zo ka ba da gudunmawa a cikin isar da wannan saƙo, tunda Allah ya kawo lokaci na sahabbai sun tashi daga Madina zuwa Rasha ƙasa. Duk wannan nisan tafiya, sun tafi yammacin duniya, sun yi gabashin duniya ƙasa, su isar da wannan saƙo balligu anni walau ayatan. Yanzu gashi ana guri ɗaya za a isar da saƙo duniya, kowa ya ji ya gani ya amfana. To muna roƙon Allah ya sa abin ya mana amfani duniya da lahira. Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga waɗanda suke aiko da saƙon fatan alkhairi a duk inda kuke, musamman waɗanda suke bibiyar mu, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Da waɗanda ma suka ba da gudunmawa a baya kuma Allah ya ba ku, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Masha Allah.
Sai mako na gaba. A madadin shi Malam Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, wanda ya sallama da ku kuma ya amsa tambayoyin da kuka aiko mana, muna yi masa fatan Allah Ubangiji ya ƙara lafiya da basira da kuma nisan kwana. Sai waɗanda suka kula da na'ura, wato Ahmad Hassan Buhari da taimakon Bashir Muhammad. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani makon na gaba.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mujallar Matashiya.
Sai kuma shirin rabin ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin abokin tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe.
Mujallar Matashiya.
Girke-girken mujallar Matashiya da mata a dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin ana yi da kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya.
Mujallar Matashiya.
Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Mujallar Matashiya.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Mujallar Matashi.